Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku gagarumin mahadara, ko mu ce gagarumin karatu, wanda shahararren matashin hazaƙin malamin addinin musulunci na wato Imam Sheikh Munir Adam Koza ya gabatar game da girma da daraja da martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan karatu ne wanda ya ja hankalin al'ummar musulmi, duba yadda yacce a Sheikh Munir Adam Koza ya yi bayani wanda ya ja hankalin al'umma, wanda yake nuna cewa fa babu gudu babu ja da baya a game da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Munir Adam Koza sannan ya yi bayani akan yadda ake samun wasu mutane suke ƙoƙarin fitar da al'ummar musulmi daga cikin mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ake kore su, da sauran bayanai da Sheikh Munir Adam Koza ya yi wanda ya ja hankalin al'ummar musulmi game da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shehin malami a ji bayanan da ya yi a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da gargaɗi da jan hankalin wasu mutane. A yi sauraro da kallo lafiya.
التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadarar shugabanmu, jagoranmu, Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah wa ra'ahu, da ɗaukacin mahalarta, wanda kowa zan faɗi sunan shi da ya fi so shine masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, bisa izini Maulana ya ce wai a sanya ni cikin waɗanda za su faɗi wani abu a nan, tare da an san cewa a mazauninsu yana mun wahala ƙwarai da gaske yin magana, kuma daman bai cancanta in yi ɗin ba. To amma tare da haka minti ɗaya ko biyu da aka nema, a dukkan abin da za a ji a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, malaman da su gabatar da muhadara sun riga sun isar mana abin da zai amfane mu a janabin Sayyidina Rasulullahi, ko da yake ba janabi ba ne da za a iya yin magana a ce an ƙare ba a rage ba. Akwai wani abu da na so in ɗan yi taliki shi kaɗan a cikin jawaban da Maulana a Sheikh Muhammad Munir Sheikh Ja'far ya gabatar a cikin ɗabi'u da halayen manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Yake tambayar mu sau nawa wani mu yayi tunanin zai yi wani zance wanda ba gaskiya ba, sai ya tuna cewa shugabanmu masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ya hana, sai ya fasa don wannan. To akwai wata magana da ya faɗa wadda na ta ɗauki hankali na ƙwarai, kuma akwai saƙo mai ƙarfi da ya kamata dukkan al'ummar musulmi mu mai da hankalinmu a kai, kuma mu yi wa kanmu irin waccan tambayar. Shine ya ba mu labari manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kwari guda na dabbobi ya baiwa Safwan bin Umayyata. Amma abin da ya kamata mu tsaya mu tambayi kanmu da fari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauki wannan dukiyar duk yawanta ya bayar, menene abin da gaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya isa a cikin wannan dukiyar da ya ba da? Shine imanin wannan mutumin guda ɗaya wanda ba mumini ba. Imanin mutum ɗaya, kamar zaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya sayi imanin wani mutum da irin wannan dukiyar. In ka kalla sai ka ga ashe Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam damuwar shi da al'umma su zo su bi Allah, su yi imani da Allah don su samu rahaman Allah tabaraka wa ta'ala, shine dukkan mafi ayyukan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A wani malami yakan ce mu tsaya mu tambayi kanmu, yau duk duniya gaba ɗaya da za su haɗu su ce ba su yarda la ilaha illallahu ba, ba su yarda Allah shine abin bautawa ba, shikenan Allah ya tashi daga la ilaha illallahu? To da duk duniya za su haɗu su ce ba su yarda Muhammadun Rasulullahi ba, kenan manzan Allah ya tashi daga Muhammadun Rasulullahi? To in kuwa da an bi da ba a bi ba, da an yadda da ba a yadda ba, wato rashin yarda bai rage darajar manzan Allah ba, yardar kuma bai ƙara darajar manzan Allah da komai ba, sai dai ya amfani wanda ya yardan ya cutar da wanda bai yarda ba. To in haka ne, dukkan wahalhalun da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka a wajen isar da saƙon Allah, zaka iske ya ɗauki wannan wahalhalun ne saboda mu, ba saboda kanshi ba sallallahu alaihi wasallam. To darasin da nake so mu isa zuwa gare shi, in dai rayuwar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama babban darasin da yake koya mana shine ya ja al'umma ya raba su da halaka, ya isar da su zuwa ga rahamar Allah tabaraka wa ta'ala. Akan haka ya yadda ya bar gidan shi, ya yarda ya tafi filin yaƙi, ya yarda a ji masa ciwo alaihi salatu wassalam, ya yarda ya ba da dukiyar shi, ya yarda komai a yi mar, ba dan kan shi ba sai dan mu. To mu mu tambayi kawunanmu yanzu, so nawa muka taɓa yarda mu bayar da dukiyarmu saboda wani bawan Allah ya zo ta zama sandiyar ya bi Allah? So nawa muka taɓa bayar da mutuncinmu saboda kwaɗayin wani bawan Allah ya zama na Allah? In ka kalli yadda muke rayuwa yanzu, mafi yawa ko in ce wasu ba'ari da gaske al'umma ƙoƙari ma suke yi wanda ya anshi saƙon manzan Allah a yi ta kawo maganganu maganganu, ƙarshe me ake so? A fidda shi daga da'irar al'ummar manzan Allah. Yana ta ƙoƙarin shi al'ummar annabi ne, kana ƙoƙarin ai tun da bai bi ƙungiyarka ba, tun da bai bi malaminka ba, tun da bai bi fahimtarka ba, sai ka fitar da shi daga cikin jama'ar manzan Allah. To wallahi mafi girman abin da ya kamata mu mayar da hankali akai shine mu haɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama al'ummar shi. Mu yi ƙoƙari aikin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi na ganin cewa halittar Allah ta koma ga Allah, mu tabbata mun ɗabbaka wannan a cikin rayuwarmu. Wannan kuma shi zai ba mu dama na farko, duk mutumin da ya yarda shi musulmi ne, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, mu ji cewa ɗan uwanmu ne. Matuƙar za mu kore shi, to mun cutar da kawunanmu, sannan ba mu taimaki addinin manzan Allah ba. Sannan kuma lallai aikinmu na korar bayi daga kusancin Ubangiji to ba zai faranta ran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan ba shine aikin da ya ba. To wannan ya zamana mun ɗauki wannan darasin daga rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A Sheikh Munir ya faɗa mana wanda ya zo ya kama mayafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja, wanda hadisin Sayyidina Anas ibn Malik ko har ya ce sai da muka ga burdi na inda ya yi riko da wannan mayafin a wuyan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Amma mi manzan Allah ya kalli wannan bawan Allah tare da wannan mutumin fa ya yi abin da ya kamata shi da rahaman Allah haihata haihata, amma da ke ba shi ne burin manzan Allah a cikin al'umma shi ba, janyo shi yayi, dawo da shi yayi. Ka diba kissar wancan mutumin da ya zo roƙo, roƙo ya zo yi wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka ɗauka aka bashi abin da ya sawwaka, abin da ake da shi, amma maimakon ya gode ya dawo yana jafa'i. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan, wanda da ni ne ko kai aka roƙe ni ko aka roƙe ka, ka ɗauki abin da kake da shi ka bayar, mutumin nan ya rena ya farfaɗa maka maganganu bayan ka bashi, ya rena ya faɗa maka magana, za ka motsa kai kana ganin ya ci mutuncinka, kai kana ganin ya yi ba daidai ba, komai za ka iya faɗa masa. Amma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya bayar da wannan mutuncin, ya bayar da yayi tahammulin wannan izayar da wannan jafa'in saboda kishin shi da wannan ran guda ɗaya kar ya kubce masa ya faɗa wuta. An wuce da janazar kafiri, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yayi hawaye. Aka tambayi dalili, ya ce wata rai ce ta kubce mun ta shiga wuta. Shine yake tausayawa alaihi salatu wassalam. To ya muke da wannan koyarwar ta manzon Allah yanzu tsakanin ni da kai? Me muke yi wajen haɗa wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama al'ummar shi a wuri ɗaya? Don haka mafi girman abin da za mu koya a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa mana daman shine abin koyin mu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wallahi ba abin da yake mafi muhimmanci mu koya daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar janyo al'umma mu kawo su kusa da manzon Allah, ba kore su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kanshi yana cewa bashiru wala tunafiru, ku zama masu yi mutane bisharar da za ku janyo su, ba ku zama masu tsawata musu kuna kore su. Shi yasa Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ke shi din akan nahajin manzan Allah yake, bai taba sauka daga nahajin manzan Allah ba, hatta wannan damuwar da ganin al'ummar manzan Allah sun kusaci Ubangiji, sun koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce shine ɗaya daga cikin ahadaf ɗin shi na rayuwa gaba ɗaya. Wal ummatu qasdi fihim an asukahum ila hadratil barrir rahim ilahina fata'lamu hal fil khalqi ahna alaihim madad dahr minni wal ba'idu kama dana. Da na nesa da na kusa, duk yadda zaka iya fassara na nesa da na kusa ka fassara shi zai fassaru. Na nesa wanda nesa da garina, nesa da kabilata, nesa da fahimtata, gurina da shi ya zama na Allah. Ba dole sai ɗana ba, ko ɗan uwana, ko ɗan garinmu, ko ɗan ƙabilarmu, ko ɗan ɗariƙata, ko ɗan a'a. Tun da dai al'ummar manzan Allah ne. Annabi alaihi salatu wassalam za a zo a wauce shi, a yi masa abin da aka yi na wauta, amma idan ya ɗaga baki abin da zai ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mutane na ne har yanzu, ka ji qaumi fa ya ce har yanzu, ka diba me suka yi mar, amma har yanzu yana ce al'ummata ne, kuma ya Ubangiji ba su san ni waye ba, shi yasa suka yi. Dan haka uzurin da nake musu, Allah ka ne, Allah ka yi musu rahama, Allah ka shirye su. Alqur'ani da ya faɗa mana, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. In ka kalla bima rahmatin min Allah linta lahum, ka zama mai sauƙin hali, ka lafsasa gare su ya Rasulullahi, dan mi? Dan su amfana, ba dan kai ka amfana ba. A haka wanda duk ɗabi'anka da kyautatawanka bata janyo shi ba, duk da haka ya zo ya yi kuskure, ya yi laifi, ka nema masa gafara, ka yi masa afuwa. Wannan shi ne aikin manzan Allah a cikin al'umma. Ba mutumin da zai zama ya bi sawun annabi alaihi salatu wassalam, ko shi da'iya ne, ko shi mai da'awan shi al'ummar manzan Allah ne, har sai ya ji cewa wancan tausayin da manzan Allah yake wa al'ummar shi ya ɗora akan wannan. Ya ji yadda manzan Allah yake kishi al'ummar shi, kar mutum ɗaya ya kubce masa ya shiga wuta, sai shi ma ya ji a ran shi cewa duk al'ummar manzan Allah to alkhairi yake nufa musu, ba nesanta su daga rahaman Allah ba. To wannan yana daga darussa mafi girma da ya kamata musamman a irin wannan zamanin da dukkanmu mun san abubuwan da yake faruwa, wanda kuma haka Da za kowane musulmi zai riƙa kallon al'ummar manzan Allah ne wane, to da an samu haɗin kai, da an samu a sauƙin rarrabuwar kawuna da illolin da hakan yake kawo mana, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Wanda kuma alhamdulillahi rabbil alamin, wannan shine abin da jagoranmu koyaushe yake ƙoƙarin maida mu a kan shi. Ya kamata mu kalli al'umma a matsayin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan suka zo suka bi Allah, shine nufin manzan Allah, shi zai faranta wa manzan Allah rai. In ka kore masa al'umman shi saboda wani ra'ayinka, saboda wani fahimtanka, to haƙiƙa baka haƙƙaƙa da'awar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cikin al'ummar shi ba. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanmu, ya tausaya mana, Allah ya ba mu ikon koyi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cikin kyautata mu'amala da dukkan wanda ya zama al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bi sarfin nazar akan cewa ya yake kallon mu, ya yake ɗaukan mu, ya yake mu'amalantar mu. Kawai dan ya ƙi ka, ko ya ƙi malaminka, ko ya ƙi fahimtarka, ka diba ka ga har jini an zubar wa sayyidina Rasulullah, ƙarshe kenan. Amma wannan izayar ba ta sa ya ƙi wannan al'umma ba, har yanzu yana kiransu jama'ata. To kai awa kawai saboda an ƙi fahimtarka, saboda ƙila an ƙi a soka, sai ka ce to wannan dalilin ya sanya wane ma ya fita daga musulunci ko ya yi nes. A'a, kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko an wauce ka, ko an yi ma jafa'i, ko an yi ma izaya, ka kalli dai wannan bawan Allah, ka ce masa Allah ya shirye shi, kai kuma ka yafe masa, Allah ya gafarta masa abin da ya yi, dan ya tabbata ya samu saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya damƙa mu a hannun wannan jagora, wanda koyaushe nufin shi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sada su da Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya dawamar da mu akan wannan nahaji nasu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Muna ta dai jin daɗi, ana faɗa mana wanda muke so, ana ƙara ɗora mu akan hanya yadda ya kamata mu mu'amala da kawunan mu da gefen mu baki ɗaya. Yanzu har yanzu dai kafin mu koma zuwa ga 'yan uwa masu yabo, za mu nemi Dr. Talha shi ma ya zo ya faɗa mana wani abu cikin wannan masoyin namu wanda kullum muna karantawa. Maulana na koyar da mu fa widadu hadina alaina wajibun faddinu duna widadi Ahmad ma safa. Allah ya ƙara mana son shi sallallahu alaihi wa sallam. Dr. Talha kenan, shugaban Kafilatul Mahabba na Yobe. Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، iyayen ƙasa kuma shugabannin jama'a, mai martaba Sarkin Zazzau da kuma Maulana Sheikh Abdullahi Uwaisu da ɗan Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, da ainihin shugaban tafiya, murabbinmu, maulanmu, wanda maganarsa take kwankwasar zuciya, shine Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari, hadara ta jan zuga zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da muridai yan uwana da duk jami'an tsaro da suke ta ba da gudunmawa ba don komi ba, don istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A malamanmu sun gabatar da abubuwan da ya kamata su gabatar. Wannan zama ne na umarni, shi kuma muridin gaske Aka ce je ɗauki dala, kada ya ce ba zan iya ba, ya zo ya ɗauki gammo ko ya kafa kansa. In aka tausaya ya ce to sauko. To shine wannan cika umarni ne muke nan maulanmu da cewa mu zo mu ce wani abu, amma ba mun kai mu faɗa ba ne. A zan ɗan yi tsokaci a kan ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullahi sallama a taƙaice, musamman ayoyi da suke cikin Suratul Hujurat. Tunda Allah subhanahu ta'ala ya buɗe wannan surar da cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Wannan aya ta farko tana nuna mana cewa lalle kada mutum ya gabatar da wani aiki ko miƙanƙantarsa, kada ya gabatar da wata fatawa ko ya take, idan ba ta fito daga wato masdar tashri'il Islami, wato shine Qur'ani ko hadisi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To nan yana da kyau ire-ire na ɗaliban ilimi wanda ake koya mana zama a gaban mutane mu yi bayani, sai mu kama bakinmu akan abin da zai tarwatsa al'ummar nan ta sayyidina Rasulullahi. Duk abin da ya zama zai kawo hargitsi, Allah yana mana kashedin cewa lalle mu guje shi, domin Allah subhanahu ta'ala bai faɗan magana sai in za zama maslaha ga bayinsa. Haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai faɗan magana sai in za zama maslaha ga al'ummarsa. To shi yasa Allah ce la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasul, kada mu gabatar da kowane irin aiki ne. A cikin dai wannan sura din Allah subhanahu ta'ala yana cewa a bisa wato ladabi ga janabin sayyidina Rasulullahi sallama cewa ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Wannan aya tana magana akan daga murya sama da ta sayyidina Rasulullah sallama. To shin daga muryan nan da za mu bincike a kai lokacin yana raye ko har yanzu? Shine kalubalen da yanzu muke manta a fagen maulidi. Wace irin nutsuwa muke ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wane irin sauraro muke? Wane irin kai kawo muke a wajen? Wane irin zama muke? Tashi je ka dawo ɗin da muke baya daga cikin wanda ake musu gargaɗi a cikin wannan ayar, ko kuma a'a yana daga ciki? Tunda an tare ne dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kenan duk abin da aka taru domin sa, wannan ayar tana kashe ga wanda suka taru suka ce sun zo dan manzon Allah, wani irin zama za ku yi? In aka ce za a karanta hadisin sayyidina sallama, wace irin nutsuwa za ka yi? Sauraron maganar babba sauraron sa ne, magana a fagen taron babba magana a gabansa ne. Tunda Allah yana faɗa a cikin dai wannan surar, wa'lamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathir min al-amri la'anittum. In har Allah subhanahu ta'ala da kansa ya ce mu sani cewa sayyidina Rasulullah sallallahu yana cikin mu, to na taɓa ji Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu hafiza akan wannan ayar da ya zo yake cewa masu tunani ko shakkun cewa manzon Allah yana cikin mutane masoya musamman irin wannan taro, ya ce to shin in an ce wannan lamiri ya taƙaitu ne a kan sahabbai kaɗai, ya ce to ai ga misali, ya ce sahabin ƙarshe da ya rasu a cikin sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine hijira bayan shekara 110. Ya ce to kenan a wasu wanda ba sahabbai ma sun shigo ciki, tun da shi har rayuwa ta kawo shi bayan shekara 110. To kenan in dai ku har wasu sun shigo ciki, kenan mu ma muna ciki. To da haka in har manzon Allah ko yana cikin mu, to wata irin zirga-zirga za mu a fagen maulidi, ko kuma dukkan abin da aka ce dan shi aka taro? Yana da kyau mu kula, mu kula dan hadara sai Rasul sallama tana da santsi da ita tauhidi ce, tunda A la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ita ce kalmar tauhidi, ko manzo Allah shine kusa rabin tauhidi. A taƙaice abin da nake nufi, tauhidi ba zai cika ba sai da sunansa. To santsi ne da hadarar sosai. Muna ganin mun taru don soyayya, to mu cika sharaɗin soyayya. Wannan ayoyi suna mana kashedi, ba a'a magabatanmu ba ne kawai. Kuma duk abin da ya shafi wannan, in har a magabatanmu akwai wanda za a tambayi hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a tsaye ya ce a mutum bulala 20, to ina ga mufa? Ina ga Hisham ibn Hisham ne ya tambayi Imamu na Malik rahimahullah hadisin sayyidina a tsaye ya ce masa bulala 20. Wannan tukunna anya ya fahimci waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka masa bulala 20, ya ce to ka zauna a karantar da kai hadisi 20. Aka karanta masa hadisi, ya ce a ya ce ai na so ma a ƙara min wata 20 kuma a ƙara min bulali. To ina ga mu yanzu, kana gaban malamin ka murabbi, kana zuwa karatu, in ya maka bulala 20 za ka dawo? Sai ka ce ai ba shi kaɗai ne malami ba. To amma abin da muke so shine in har magabatanmu suna ƙaddar manzon Allah kamar haka, ko muna so mu bi sawunsu mu samu wannan tabarrukin, to ina ga mu? Hadisi bai tambaya a tsaye. Mu kuma yanzu kamata ana maulidin manzon Allah sallama mu nutsu mu zauna, in ba larura ba, sai dai inda larura, mu nutsu mu samu wannan fa'idar da ake samu. Kuma ba sai maulidi kaɗai ba, duk abin da aka ce za a karanta hadisi manzo Allah a girmama shi. Kamar yadda ɗabi'a ta zama alƙur'ani, ƙur'ani da za a karanta, Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Saboda ɗabi'ar manzo Allah alƙur'ani ne, shi ma ƙur'anin za a karanta aka ce ayi shiru. To ga ƙur'ani ga hadisi, ga maganar Allah ga maganar manzon Allah, ga Allah ga manzon Allah. To kuma nan ma an ce kai shiru, hadisin ma an ce kai shiru, kar ka daga murya a gaban manzon Allah, kuma an ce manzon Allah yana cikin mu. Babu sauƙi abin, wallahi babu sauƙi. Amma sai mu ta nishaɗi, mun ɗauka fili ne na nishaɗi da za mu yi shi kenan. A'a, in malami ya zo nan ko muridi iri na ya zo nan, wallahi ba wajen wargi ba ne. Amma muna manta da yawa sai mu mai da kamar biki ne. Eh, biki ne, amma biki mai ma'ana. Ni wannan shine abin da nake jawo hankalin matasa. Lallai sai dai Allah mana afuwa dan gajiyawar mu, amma hadar sayyidina Rasulullah wallahi ta fi ƙarfin a shige ta haka. Amma mun san Allah zai mana afuwa saboda ba da gangan muke ba. Dama mu al'ummar mu, al'ummar sayyidina Rasulullah ya san mu masu rauni ne, amma lalle a kula. Wannan shine abin da kamar yadda sayyidina Rasulullah sallama ya zama ya fifici wannan ɓangaren kenan, ɓangaren nasiha akan janabi na sayyidina Rasulullah. Kamar yadda ya zama ya fifici kowa cikin annabawa da manzanni ko a cikin halittun Allah baki ɗaya, sai kuma Allah ya sa duk abin da aka raba masa shi ma sai ya zama ya fifici komi, ya kuma fifici na kowa. Misali, in an yi maganar gari, gari shine Allah subhanahu ta'ala ya wanke garin sayyidina Rasulullah sallama, ya kira shi da cewa uwar birane. Shine a inda Allah yake ce wa kadhalika awhayna ilayka hadha alquran litunzira umm alqura wa man hawlaha. To in har sayyidina Rasulullah sallama garinsa ne ya zama shine birni ko uwar birane, me yasa ya zama haka? Saboda garin Annabi Muhammad sallama ne. Babu wani gari da Allah ya masa wannan tambari da nassi na Alqur'ani, babu shi, sai garin manzo Allah sallama. Da aka tashi jikokinsa da matayensa, Allah subhanahu ta'ala ya wanke su. Babu wani annabi da aka musu tambari da cewa inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Allah ya musu wannan tambarin sai ainihin wato Ahlul Baiti na sayyidina Rasulullah sallama. Shi yasa to in ka dubi hadararsa, dukkan wanda ya damfara da shi har a yanzu, to shi ma za ka hadararsa kuma tana da haske, ballantana wanda aka ce tsatso ne jininsa. Haka matayen ne Yanzu ina ga wannan bawan Allah ya karanta Alqur'ani, suratul Ahzab ɗin nan, Allah ya sake cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala taqdana. Allah ne yake musu tambari ya ce ku ba kamar sauran mata ba ne, saboda ku matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Ku sani fa ba matan wasu ba ne, matan Annabi lastunna ka ahadin. Me yasa an ce musu matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Haka al'ummar nan mu ma mun zama al'umma ya shagwaba, bi ma'ana mai alfarma da yawa, ummatun hammadun. Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Saboda alfarmar da muka samu har mun zama wai mu ne garanto akan annabawa. Garanto, ka duba mu ɗin nan, me ya jawo haka? Raba mu da cewa mu al'umma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne. Kun zama al'umma wacce take adala, za ku zama wato saida ga annabawan da suka gabata akan al'ummunsu. Kun isar da saƙo, ba wanda zai ba da jawabi sai al'umman nan, kasancuwar ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne. Yasa Busiri ya gama magana ya ce lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Shine ummatan wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasul. Sannan mu da aka tashi bayan mun gama garantu a sauran al'ummu ko annaba da suka gabata, mu kuma ba a ce a'a mu a nemo wasu ordinary mutane a cikin musamman garantan. Manzo Allah ya ce ni zan tsaya muku. Don manzo Allah ya tsaya kaga kuma an wuce wajen ku. To shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa wa ma yus'alu al-abdu ankum fa qul kadimi washfa li shibbika idbis. To yi ma Shehu Ibrahim ai fakewa ya ce in an zo tambayar duk da duk malamai ne washfa li hibbika idbis. To wannan magana ta Sayyidina sallama lalle lalle duk abin da ya jibince shi sai Allah matambari. Qur'ani ya zama Qur'ani ya shafa littattafai ba don kuma saboda an ce Qur'anin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, shi yasa aka ce at-taura ta shiga ciki, injila ta shiga ciki, dukkan littattafai ma an shafe su tunda an zo da alqur'ani. Amma fa annabi Isa da ake ga injila ta fifici sauran littattafai, amma da aka ce Qur'ani ya zo, shi annabi Isa aka ce shi ma yayi bishara ga mutanensa. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Bayan yana bisharar da at-taura, ga Linjila ya kawo, ya ce amma in waɗan in Qur'ani ya zo da sayyidina Rasul sallama ya zo da Qur'ani, ku bar duk waɗannan ku karɓi nasa. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda lokaci mun ci 10 aka ce, muna neman afuwa na kurakuranmu a gaban sha'annanmu. Kuma alhamdulillah ni babban alfahari na a yanzu a duniya abu biyu ne na riske su. Na farko na ga Maulana Sharif da idona kuma na ziyarce shi. Na biyu kuma ina cikin muridan Maulana Professor Ibrahim Abubakar. Wannan shine na gama komi a yanzu. Ni na samu Shehu Ibrahim da Shehu Ibrahim dina. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Innabi Ibrahim
Na tuba takalmi kar ku min tambari.
Allah ya saka da alkhairi. Dakta ya dunkula mana cewa kawai daraja ana samun ta ne gwargwadon jingina zuwa ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Maulan mu Shehu Yahuza.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Munir Adam Koza kenan tare da Sheikh Dr. Dalha aka saurara a yayin da suka shayar da mu madarar karatu game da girma da daraja da ladabi tare da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacca Sheikh Munir Adam Koza ya yi kwararo bayanai tare da Ƙoƙarin jan hankalin mutane akan yacce ake samun wasu mutane suna ƙoƙarin kore mutane daga cikin al'ummar Annabi, suna bid'antar da su, suna kafirta su da sauran maganganu da ya jawo, wanda wannan yana nuna cewa ana ƙoƙarin rarraba kan al'ummar musulmi ne. Sannan an ji yacca a Sheikh Dr. Dalha ya kwararo bayanai game da yacca ainihin tauhidin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da sauran bayanai da suka kwararo. Wannan ya nuna cewa akan falamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu gudu babu ja da baya. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sa mu cikin waɗanda suke na gaba-gaba a masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya da shi da iyalansa da iyayensa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya hane mu da furta mummunar kalma game da Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da kuma iyayensa Sayyidatina Amina da Sayyidi Abdullahi gaba ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ware da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa barakatuhu.